اللهم صل على رسول الله، على رسول الله وآله.
محمد رسول الله.
اللهم صل على رسول الله، على رسول الله وآله.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين حبيب إله العالمين أبو القاسم المصطفى محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم أجل لوليك الفرج وجعلنا من أنصاره وأعوانه يا كريم. Yan uwa masu kallon mu masu albarka, barkamu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri mai albarka da muke kawo muku daga gidan wannan TV na Alwilaya TV Hausa, wanda in ba a manta ba dai har yanzu ma dai, ko in ce har yanzu ma dai muna tare da babban bakon namu, wato Malam Muhammad Ali. Gafata malam, barkanku da karisowa.
Salamun alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To masu kallon mu, kafin mu je ga shirin kai tsaye kamar yadda muka saba, sai a dan saurare mu.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
To masu kallon mu, barkanku da kasancewa da mu a cikin wannan shiri mai albarka, wato shiri da muke kawo muku mai taken ɗan gatan Allah Ta'ala, wanda idan ba a manta ba kuma shirinmu na ƙarshe da ya gabata muna kawo muku ne bayani dangane da ra'ayoyi na malamai kenan, wanda su kawo ko in ce ra'ayoyi ko abin nan da suka yi masa Ibn Taimiyya kenan, wanda dama kuma in ba a manta malam ya kawo mana nau'o'i ne a baya can na tawassuli, wanda kuma nau'o'in kusan kala huɗu ya kawo mana, wanda kashi na farko shine akwai nau'in tawassuli da ake da sunan Allah Ta'ala da kuma siffofinsa tsarkaka. Sannan kuma kashi na biyu shine tawassuli da ake da kyawawan ayyuka, wato ayyuka na gargari kenan. Sannan sai kashi na uku wanda malam ya kawo mana shine tawassuli da ake yi da annabawa lokacin ma'ana alhalin suna raye. Sai kuma kashi na huɗu wanda insha Allahu wannan zaman insha Allahu za mu je ga shi kashi na huɗu din, wato shine zai zamto kashi na huɗu wanda tawassuli da annabawa kenan bayan wafatinsu. To insha Allahu wannan dai shine za mu je ga malam domin ya kawo mana wato shi wannan kashi na huɗu, tawassuli da annabawa bayan wafatinsu. Gafata malam, gare ku.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيد الأكبر والقمر الأنور شفيع المذنبين يوم الفزع الأكبر وملاذ الخائفين في المحشر صاحب الحوض والمنبر رسول رب العالمين الموصي أمته باتباع الثقلين النبي العربي المؤيد والرسول الهاشمي المسدد أبي القاسم مصطفى محمد.
اللهم صل على محمد
اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
So alhamdulillah, kamar kullum mukan yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya sake ba mu damar zuwa a wannan wuri mai tarin albarka na gidan TV Alwilaya Hausa, a inda muke bahasi ko kuma tsokaci game da abin da ya shafi Maqamatul Mustafa sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. So kamar yadda kuka ji daga bakin shi mai gabatarwa cewa lalle mun yi tatarruk, wato mun yi ishara ne, Mun yi wato tsokaci ne akan ra'ayoyi na wasu malamai daga cikin malamai na Ahlus Sunna wanda suka yi wa Muhammad Abdul Wahabu da irin wato Aƙidu wanda yake ɗauke da su waɗanda suke munfasilun ne da irin abin da manzon Allah ya zo da shi, wato aƙidun da ba sa da aƙidar da shi Muhammad Abdul Wahhab ya zo ba ta da alaƙa da abin da wato manzon Allah ya zo mana da shi na addinin musulunci.
Ishara, na'am. Sosai kuwa. Sosai kuwa. Wato suna daban, eh. Alaƙa kwata-kwata. Sallallahu alaihi
Wannan ba da faɗana bane ba, faɗan wato malamin da yake ce masa cewa ka zo da addini ne wanda yake munfasil ko kuma muttasil.
Na'am.
Saboda kenan ba maƙulan mu bace, ba maganan mu bace wannan.
Gaskiya ne Sosai kuwa.
An gane ko? Amsa ko kuma natija wacce muka kai gare ta shine cewa Muhammad Abdul Wahabu addininsa daban ne, wato bai da alaka da abin da manzon Allah ya zo da shi.
Ya zo da munfasil ne. Sallallahu alaihi
Sunnansa ba ta da alaka da sunnan manzon Allah An gane ko?
kwata-kwata. Na'am.
A kuma zaman da ya gabata mun yi ishara, mun gaya ma al'ummar musulmi na faɗin duniya kakaf cewa ga fa irin abin da ake gaya wa annabin ku. Misali, idan ba a iya tuna, idan ba a manta, mun yi ishara akan cewa akan cewa manzon Allah kamar shi tarish ne, wato dan kai sako ne.
Sosai kuwa. Sosai kuwa. Subhanallah.
An gane ko? Mun yi kira a wancan zama ɗin ga al'ummar musulmi da su wato guji ita wannan aƙida ɗin ta cewa manzan Allah mutum ne wanda yake baya da wata kima, wa iyaz billah.
Subhanallah.
Mun yi kira wanda yake la ba'as bihi, al'umma suna iya koma shi zaman da ya gabata, ba bukatan sai mun yi takrari ko kuma sai mun maimaita akai.
Sosai kuwa.
A yau kai tsaye za mu shiga ne a cikin bahasi ko kuma cikin kaso daga cikin Ahsantum, daga cikin wato rabe-rabe na aqsam ɗin tawassul da muka yi bayani cewa ya kashi kaso gida huɗu.
Kashi na huɗu kenan. Na'am. Tawassuli, na'am. Huɗu, na'am.
Kun riga kun yi bayani, sau kenan ba bukatan sai mun faɗi na farko da na biyu da na uku. Kai za mu shiga a cikin shi tawassuli ɗin ne na kishi kaso na huɗu, wanda yake shine tawassuli da annabawa da salihan bayi suna wato bayan sun bar bayan sun bar duniya, bayan sun yi wafati.
Na Bayan wafati. Na'am.
An gane ko?
Na'am.
Wannan za mu yi tsokaci a kai. Wala Allah kafin mu yi tsokacin akan wannan, akwai buƙatu da zamanto mun yi muƙaddima ko ɗaya biyu haka misali, sai zamanto mun samu damar shiga shi wannan bahasi din.
Jayyid, na'am.
Muƙaddima ko abin da suke ce mishi wato matashiya yana da alaƙa da cewa shi ruhi, an gane ko, ruhi wanda yake na ɗan adam.
Sosai kuwa.
Mun taɓa yin ishara amma gajeruwa cewa shin idan mutum ya bar duniya, shin yana nufin cewa ruhinsa shi kenan ya riga ya ma'ana Ahsantum.
Na'am. Mun kawo menene ake nufi ma da mutuwa ɗin. Lallai kam.
Ahsantum.
Na'am.
Wato idan mutum ya bar duniya, shin yana da wani amfani ruhinsa, ma'ana yana da wani abin da zai iya wa mutane na duniya ko kuwa? Me yasa muka kawo wannan shi bayani din? Saboda muna so mu dangane ne, mu ake cewa mu kai matuƙa ko mu dangane da ruhi na manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam.
Mu kai wa alihi wasallam.
Muna so mu tabbatar da duniya cewa yana amfanarwa ko da ya bar duniya yana amfanarwa.
Sosai kuwa. Na'am.
Wannan kuma muna so mu ishara a gurguje dangane da abin da ya shafi shi ruhi din, ko kuma abin da ake nufi da ita wato raba gangan jiki da shi ruhi din.
Sosai.
An gane ko?
Na'am.
Kamar yadda malamai suka kawo.
Na'am.
Za mu yi ishara zuwa wani littafi wanda yake wala Allah idan ba a manta ba, idan masu kallon ba su manta ba, kamar mun taɓa yin ishara zuwa shi wannan littafi din wanda muka ce mishi sunan shi Ar-Ruhu ne.
Na'am.
Shi wannan littafi din na Ibn al-Qayyim ne, wato al-Jauzi.
Jauzi, na'am.
A cikin shi wannan littafi din, shafe na 22 zuwa shafe na 23, ya yi ishara kan abin da ake nufi da wato menene mutuwa.
Na'am.
An gane ko? Kuma ba wancan aqsam ba wanda muka yi na mutuwa.
Eh, na'am.
An gane ko? Wato shi yanzu ya yi tafsilan ne, tunda a wancan ya kawo mana aqsam ne na malamai daban-daban, ya kawo ra'ayi na farko, ya kawo ra'ayi na biyu, sannan kuma shi sai ya zo da nashi mahanga wacce ita ce ya kai misali a matsayin cewa natijan da ya kai ta dangane da abin da shafi mutuwa.
Sosai kuwa. Sosai kuwa. Da kuma yanayin ta'arifin da Natija. Jayyid. Na'am.
A cikin shi wannan littafi mai suna Ar-Ruhu lil Imami Ibn Qayyim al-Jauzi al-Mutawaffa 751, uniya bihi wa rattaba madatahu wa bawwabahu Salih Ahmad Ashami al-Maktab al-Islami.
Jayyid.
A cikin shi wannan littafi, bugu na farko, an gane ko?
Na'am.
Bugu na farko wanda aka buga shi a shekara ta 2004.
Wanda shi wannan littafi zaka iya samun sa a Beirut da kuma Damashq da kuma Oman.
Na'am, kaman abin nan din bai fita haka.
Na'am, yanzu na ga yi masdar ne kawai, zan nuna shi littafin kai, zan nuna shi rubutun na littafi domin masu kallon mu su ga irin abin da yake rubuta dangane da abin da shafi shi ruhi din. Ga abin da yake cewa shi Ibn al-Qayyim al-Jauzi a cikin littafin nasa na me ake ce mishi na ar-ruh. Yake cewa qala Abu Abdullah. An gane ko? Ban san ko ibaran ta fito ba ta fito ba, ina gani wala alai zaman to na ishara yanda ya kamata ta fito ne.
Na'am.
Na'am, ban san ba ko kuna gani ne? Na'am, ga abin da yake cewa, almuhimmi zan karanta sai zaman to na kai ga inda ake gani din. Inda yake cewa annal mauta, abin da ake nufi da maut, annal mauta laysa bi adamin mahadin wa inna ma huwa intiqalun min halin wa inna ma huwa intiqalun, na'am, wa inna ma huwa intiqalun min halin ila halin, wa yadullu ala dhalika anna shuhada'a ba'da qatlihim wa mautihim ahya'un. Na'am.
Jayyid.
ويدل على ذلك أن الشهداء بعد قتلهم وموتهم أحياء عند ربهم يرزقون فرحين مستبشرين، وهذه صفة الأحياء في الدنيا. To wala Allah a nan a gashi rubutun inda na ishara a nan yanzu, misali idan masu kallon suna so su ga shi wannan rubutun a wannan safa, wala Allah za a iya ganin abin da yake rubuce. Yake cewa wa idza kanat, ban san ba ana gani, wa idza kanat, wa idza kana.
Ba kaman bai fita dai.
Na'am. Ahsantum, yanzu ana yana fitawa ko? Na'am, yawwa, ana gani ko? Yake cewa wa idza kana hadha fi shuhada'i kana al-anbiya'u bidhalika ahaqqu wa aula, ma'a annahu qad sahha عن النبي الأكرم، عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم أن الأرض لا تأكل أجساد الأنبياء، وأنه صلى الله عليه وآله وسلم اجتمع بالأنبياء ليلة ماذا؟ ليلة الإسراء في بيت المقدس وفي السماء، وخصوصا بموسى عليه السلام.
جيد.
Yake cewa wa qad akhbara bi annahu ma min muslimin yusallimu alaihi illa radda Allahu alaihi ruhahu.
Allah.
An gane ko? Illa radda Allahu alaihi madha? Ruhahu hatta yarudda alaihi salam.
Jayyid.
Ila ghairi dhalika mimma yahsilu min jumlatihi alqat'u bi anna madha? Bi anna mawt al-anbiya'i innama huwa raji'un ila an ghayyibu anna bihaythu la nudrikuhum, wa in kanu mawjudina ahya, wa dhalika kal hal fil mala'ika fa innahum ahya'un mawjuduna wa la narahum. Anan Ibn al-Qayyim yake magana dangane da abin da shafi me ake ce masa mutuwa ko kuma intiqali daga ita wannan duniya zuwa Ahsantum.
ya bayyana menene mutuwa din.
A zaman da ya gabata ba mu irin wannan ishara din ba, ba mu karanta matanin sa ba da irin wannan yawa din haka.
Sosai kuwa.
Yake cewa abin da ake nufi da maut, wato ita mutuwa, ba wai ana nufin cewa ba mujarradin an rasa mutum ne kawai.
Gaba ɗaya.
Mujarradin mutum ya riga ya gama me ake cewa aiki ne, kamar yayi espiya shi kenan, yanzu bai da wani amfani a doron ƙasa. Ba wannan ba shi ba ne mutuwa. Yake cewa wa inna ma huwa intiqalun, cirata ne, gushi ne daga wani hali zuwa wani hali.
Wato ka tashi ne daga nan ka koma can.
Bari mu ce Ahsantum, daga wani gida zuwa wani gida.
Zuwa wani gida, na'am.
Ahsantum. Wa yadullu ala zalika, yake cewa babban dalili wanda yake nuna mana cewa wannan gushi ne ko kuma intiqali ne daga wannan gida zuwa wannan gida.
Ba wai karewa ba ne.
Ahsantum, ba wai yana nufin cewa mujarradin mutum kawai ya riga ya gama amfani ba ne ba. Yake cewa ala zalika anna shuhada'a, wato shahidai waɗanda aka kashe a tafarkin Allah subhanahu wa ta'ala, ma'ana su an kashe su ne saboda ba da kariya Ga addinin Allah subhanahu wa ta'ala da suke yi.
ga addinin Allah.
Saboda wannan ba da kariya din da suke yi sai aka kashe su.
Kashe su, na'am.
Su shuhada ne, ma'ana shuhada wato gobe kiyama wato wannan ayyukan nasu, waɗannan wato a amal ɗin nasu saliha za su yi shaida.
Zai zamto sun yi shaida a kansu.
Ahsantum, akan cewa mu shaida ne akan cewa wannan bawan Allah mazlumi ne, An kashe shi ne a bisa zalunci, a bisa abin da ake ce mishi wato cin zarafi ko abin da ya kama da haka.
Tafarkin.
Kuma an kashe shi ne saboda ɗaukaka addini na Allah subhanahu wa ta'ala.
Ya tsayi.
Yake cewa babban dalilin mu shine wannan shuhada bayan an kashe su, shi ma haka ce ba'da qatlihim, bayan an kashe su da kuma mutuwansu. Mun rage mai bayani akan ma ma'anan abin da ake da maut. Mun ce intiqalun ne daga wannan gida zuwa wancan gida.
Wancan gida.
Saboda kenan kada kwakwalwanka ya yi tabaduri ko kuma ya tafi akan cewa kai tsaye abin da ake nufi da maut shine kawai ya riga ya kare amfani, mutum ba shi ba wani amfani kuma bayan ya mutu shikenan kawai.
Ya tafi, Karewa.
So kenan yanzu babban dalilin shine shahidai bayan an kashe su a tafarkin Allah subhanahu wataala rayayyu ne, yake cewa a wurin wa? A wurin ubangijinsu, yana arzita su da irin ni'imomi waɗanda ya musu tanadi a kai. An gane ko? Bal bil hasli ma suke farihina ne su, suna cikin me? Fara'a, mustabshirina ne, suna cikin fara'a, suna cikin wato bishara, suna cikin wato me ake ce mishi annashuwa. An gane ko? Yake cewa wannan siffa din, wa hadhihi sifatul madha ahya fi dunya.
Sosai kuwa.
Irin wannan siffa din siffa ce wacce zamu ga cewa ma'abuta duniya su ma suna irin wannan siffa din.
Sosai kuwa.
An gane ko? Mutum shi na cikin wani yanayi mai kyau, za ka gan shi a cikin bishara, za ka gan shi a cikin wato fuskan shi ko da shi a wato bashashi ne, wato ba wani baƙin ciki ta tare da shi, ba damuwa.
Yana cikin farin ciki. Ba ɗaura fuska,
Wannan kenan rayuwa mai ake cewa saboda kenan ita ma rayuwar barzakh haka ne. Yake cewa wa idza kana hadha fi shuhada, idan su shahidai sun samu wannan matsayi din, shahidai waɗanda aka kashe a tafarkin Allah sun samu wannan matsayi din, suna da wannan darajat ɗin, suna da wannan maqamat ɗin, to kana al-anbiya'u bidhalika ahaqqu wa aula.
Na'am. Sosai kuwa. Sosai kuwa.
Annabawa kenan su suka fi cancanta da wannan matsayi din.
Lallai kam.
Babban dalili saboda su annabawa su suka zo mana da shari'a, har mutane suka ji shari'an su, har suka bi su, har ta sanadiyan shari'an su ne aka kashe wato waɗannan mutane ɗin. So kenan annabawa su kaga kenan wato sun fi waɗannan mutanen mai daraja da maqamat.
Saboda su zo da saƙon addinin wanda har shi wannan shahidi ya zamto ya bada kariya ga shi addini din.
Ahsantum. Ahsantum. Wato albarkacin abin da annabawa suka zo da shi, a wannan albarkacin din ne sa su suka zama to shahidai.
Sosai kuwa.
An gane ko? Muna da hadisai masu yawa wanda ke cewa midad na ulama, wato tawada, ko waɗansu suna cewa taddawa.
Ulama. Afdal min dima'i shuhada.
Ahsantum. Wato tawada ta malamai ta fi jinin shahidai.
Jinin shahidai. Sosai kuwa.
Amma wace tawadan ta malamai?
Lallai kam.
Shin ko wace tawada ce ta malami in ya tsoma alƙalaminsa ya rubuta abin shine yake nufin cewa ya fi jinin shahidai?
ya rubuta abin da yake so,
La.
Kuma malamin ma wannan kalan malami.
Ahsantum, ahsantum. Sau kenan idan muka ce tawadan malamai ta fi jinin shahidai, malamai waɗanda suke amiluna kuma alimuna ne, su alimuna ne kuma amilun, wato malamai da suke suna da ilimi kuma suka yi aiki da iliminsu, babu son zuciya, sai zama to su waɗannan malaman tawadan su tafi jinin shuhada.
Lallai kam.
To ba muna su mai bahasi bane ba kan wato me ake cewa kan malamai da kuma jinin shuhada sauransu. Yake cewa kanal anbiya bi zalika ahqqu wa aula. Kenan annaba su suka fi cancanta da wannan rayuwa din. Wace rayuwa? Ta barzakh.
Sosai.
Rayuwar da a ce akwai me? Farihina mustabshirin.
Sosai kuwa.
An gane ko? Rayuwar da Allah ta'ala yake arzuta su da irin arzikinsa, ba mu san ba wani irin takamaiman arziki ne yake arzuta su da su. Annaba su suka fi cancanta da wannan.
Sosai kuwa.
Ma annahu qad sahha anan nabi, wato ya inganta hadisi ne daga wa?
Sallallahu
Daga manzon Allah yake cewa annal arda, ita wannan ƙasa din wacce ake tonawa a bizne dan adam a cikinta, la ta'kulu ajsadal anbiya, bayan da za a yi ta ci jiki nawa? Na annabawa.
Na ita.
Shi ar-ruh ana sahib mai ake cewa mai littafi na ar-ruh ibn al-qayyim, sai da ya ce mi? Sai da ce wa qad sahha, wato wannan hadisin da ya faɗa Hadisi ne ingantacce.
Ya inganta. Sosai kuwa.
An gane cewa wato jiki, gangan jiki na annabawa, ƙasa ba ta cinsa.
Na Na'am.
Wa annahu sallallahu alaihi wa alihi ijtama'a bil anbiya, manzon Allah wanda yake shine cikamakin su, wanda shine kuma muke bayani akan maqamat ɗinsa.
Sosai kuwa.
Wato sun haɗu da shi da sauran annabawa a daren da ya mi Isra'i. An gane ko?
Na'am.
A ina? A Baitul Muqaddas, a suka ya tafi sararin samaniya. An gane ko? A wannan daren ya haɗu da annabawa, musamman a cikin annabawan da su shine akwai Annabi Musa alaihi salam.
Musa.
Wannan me yake suna mana cewa Annabi Musa kaga kenan me yake so ce yana raye.
Yana raye.
Ko?
Sosai.
Kuma rayuwar da yake ita ba rayuwa ba ce wacce take kawai mujarradan a yi mishi sallama ne mai da amsa. Saboda gashi manzo Allah ya haɗu da annabawan da suka gabace sa.
Sosai kuwa. Sosai kuwa.
Kuma ya zo duk sun yi haɗu da su.
Sosai.
Gashi yanzu ya haɗu da Annabi Musa, sun tattauna, su suka san abin suka tattauna.
Sosai kuwa.
Arwah ne waɗanda suke tahira, arwah ne wato rayuka ne masu tsarki suka haɗu a wajen.
Tsarkaka. Sosai kuwa.
An gane ko?
Na'am.
Babu waɗanda suke wato mulawwasun, babu wato waɗanda suke wa iyaz billah wurin wato waɗanda ba su cancanta ba da wannan matsayi din.
Ma'asumai ne duk a haɗa wajen.
Ma'asumai ne. Yake cewa to ya haɗu da Annabi Musa a wannan, yake cewa wa qad akhbara bi annahu ma min muslimin, shi manzon Allah ya ba da labari akan cewa babu wani musulmi da zai mashi sallama, da zai yi wa manzon Allah sallama, illa raddallahu alaihi ruhahu, face sai Allah ta'ala ya dawo masa da mi?
Sosai kuwa. Yusan. Sallama. Da ruhinsa.
Da ruhinsa, hatta ya rudda alaihi salam, har ya ba da amsa ga wannan wanda ya masa sallama.
Allah. Maida masa. Allah.
Wala Allah masu kallon mu, in akwai waɗanda suke masu wani iskalin cewa kenan ai me aka ce aka hatta me, hatta radda Allah ko illa radda Allah alaihi Yake cewa ruhahu hatta ya rudda alaihi salam.
Lahu, ruhahu. Salam.
Wannan hatta din a nan gaba za mu zo mu yi bayani a kanta.
Sosai.
Kuma za mu koma ma wato ahalin lugan harshen Larabci.
Sosai kuwa.
Shin hattan nan hakikan hatta take nufi koko tana ba da wani ma'ana ne na harafi? Za mu yi bayani, ba za mu faɗe shi ba a yanzu.
Jayyid.
Fi mahallihi ya ati.
Ya ati.
Saboda kenan wannan hatta din ya rudda alaihi salam, saboda me? Saboda wato akwai wani istilzamat, akwai wani wato abu da zai iya samuwa, shine cewa kenan manzon Allah kawai sai an yi masa sallama ne yake raye, sai Allah ya dawo masa da mi?
Sannan,
Ya dawo masa da ruhi, sai ya bada ansa. Kenan a lokacin da ba a yi masa sallama ba.
Da ba a yi masa sallama ba.
Ahsantum, wannan iskalin ne ke so muka kenan a lokacin da ba a yi masa sallama ba kenan bai kenan ruhin ba ta da manzon Allah, sai kenan manzon Allah kenan mayyit ne kamar da suke su faɗa.
Ruhin bai Subhanallah.
Wannan iskalin za mu bada amsa akan shi, ba muna so mu yi sauri bane yanzu.
Jayyid.
Za mu bada magana, za mu bada mai cewa bayani akan sa.
Na'am.
Yake cewa ila gairi zalika mimma yahsul madha min jumlatihi alqat, da abin da ya kama da haka wanda zamu iya cewa mun kai ga natija, mun sami qat'i, mun sami yaqini akan cewa lalle annabawa suna raye, salihan bayi suna raye a barzakh, kuma suna iya amfanarwa.
Narwa, Sosai.
A nan gaba za mu kawo wannan, za mu kawo adilla, za mu kawo dalilai wanda yake da cewa suna amfanarwa din.
Sosai kuwa.
Yake cewa bi anna mautal anbiya'i innama huwa raji'un ila an ghayyibu anna bihaythu la nudrikuhum.
Shine kawai.
Wannan shine wato maut din annabawa, mutuwan annabawa ba wani abu ne ba, yana iya kuma akan cewa wato sun ɓoye mana ne, wato Ba ma iya idrakin cewa yanzu misali ga yanda rayuwarsa take.
Sun faku ne, ba ma iya. Sosai kuwa.
An gane ko?
Na'am.
Gangan jikinsa yanzu ba ma ganin sa, amma ruhi yana nan a matsayin raye.
Sosai.
An gane ko?
Na'am.
Mun taɓa yin ishara kan cewa ruhi idan ya rabu da gangan jiki ya fi samun yalwan yin abin da yake so na me ake cewa.
Sosai kuwa. Kamar da kawo misali yanzu mutum zai iya ganin sa a Makka ko Madina.
Ahsantum. Jazakumullah khairan.
Lalle kam.
Wa in kanu mawjudina ahya, duk da kawai suna nan raye din, amma dai ba mu san ba wace irin rayuwa ce.
Sosai kuwa. Rayuwa.
Wato rayuwa ce irin ta duniya wacce ana ci, ana sha, ana wato saye da sayarwa.
Lalle kam.
Rayuwa ce wadda ake wa iyazu billah a je a biya bukata, misali kamar a bayi a yi fitsari, abin da ya kama da haka, ko kwacin rayuwa ce.
Lalle kam.
Kaga wannan ba na ba me ake cewa ba, ba irin rayuwa ce ta duniya, rayuwa ce wacce take Jazakumullahu khairan, rayuwa ce wacce take mai tsarki, wacce ma ta fi wannan rayuwa din.
dai ana rayuwa. Sosai kuwa.
An gane ko? Balantana rayuwa ta annabawa. Wa zalika kal hali fil mala'ika fa innahum ahya'u mawjudun wala narahum.
Sosai kuwa.
Wannan tabi'i ne, wato kamar yadda rayuwar mala'ika, mala'iku yanzu kowane ɗan adam shi na da mala'iku waɗanda suke kula da shi ko waɗanda suke rubuta abin da ya magana akai, misali mai kyau ko mara kyau.
Sosai kuwa. Sosai kuwa.
Waɗannan mala'ikun duk inda ka tafi suna tare da kai, amma kana ganin su?
Suna tare da mutum. Ina.
Baka ganin su. Suna raye? Na'am, amsa shine suna raye, amma baka ganin su.
Sosai kuwa.
To nafsa shi duk ɗaya ne, annabawa suna nan wurin.
Suna raye.
An gane, suna raye kuma sukan iya amfanarwa, su amfanar da mutanen da suke anan cikin duniya.
Sosai kuwa. Jai.
Wannan abin da shi mai wannan littafin ya ishara na ar-ruh, wato lil imam Ibn Qayyim al-Jawzi, shine wannan bayani din akan abin da shafi wato ruhi.
Ahsantum.
Wala Allah ya zama na sake koma a zuwa wani littafi wanda yake shi ma mun taɓa yin ishara kan shi, wannan littafi din wanda muke ce mishi at-tawassul na al-Albani, idan ana iya tunawa ko?
Lallai kam.
A cikin shi wannan littafi na at-tawassul, a shafe na 66 zuwa shafe na 60, shafe na 65 zuwa shafe na 66, ga abin da shi ma yake magana dangane da abin da shafi rayuwa ta annabawa bayan sun bar duniya kenan, alaihimus salam.
Ga abin da yake faɗa a nan wurin, yake cewa wala alai zaman tonan an ga ibara ɗin kasantuwar shi wannan littafin na riga na bayani cewa a baya babu laifi zaman to na sake nuna masu kallon mu cewa shi wannan littafi ɗin Ahsantum.
ainihin.
At-tawassulu anwa'uhu wa ahkamuhu, yake cewa alafa bainaha wa madha wa nasaqaha Muhammad madha Muhammadu Idil Muhammad, ahsantum, Muhammad Idil Abbasi, buhuthun katabaha wa alqaha Muhammad Nasiruddin Al-Albani. Mun taɓa ishara ka wannan littafi ɗin, an gane ko? Muka ce wannan littafi ɗin mun rasa shi, wato sai muka fito da shi daga cikin intanet, amma dai inda aka buga shi mun yi bayani a wato zaman da ya gabata cewa ba an buga shi ba ne ba a Iraki ko kuma a Iran ko a misali ƙasashe wanda suke yan Shi'a suna zaune a wajen, balantana ma mutum ya ce a ai kuka buga shi, a Beirut ne aka buga shi, an gane ko? A cikin shi wannan littafi, shafe na 65, kamar da na yi ma masu wato kallon mu alƙawari, da kuma zuwa shafe na 66, ga abin da yake cewa. Bayan ya yi bayani sai ke cewa fa Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba'da mautihi hayyun, inji wato Muhammad Nasiruddin Al-Albani. To manzon Allah ba'da mautihi ma me yake cewa? Hayyun. Wato kaga da a ce maut ana nufin cewa in idami ne wanda yake kawai na an rasa mutum ne, da ba zai ahsantum, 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 da ba zai kawo nan kalmar ba ta cewa hayyun. Akmal hayat madha yahyaha insanu madha fil barzakh, akmal ماذا؟ أكمل حياة يحياها إنسان في البرزخ، ولكنها حياة لا تشبه حياة ماذا؟ الدنيا. ولعل مما يشير إلى ذلك قوله صلى الله عليه وآله وسلم: ما من أحد يسلم علي إلا رد الله علي روحي حتى أرد عليه السلام. Wa ala kulli halin, in ji Muhammad Nasiruddin Albani ke cewa fa inna haqiqataha, rayuwan kenan, fa inna haqiqataha la madha la yadriha illa Allah, yake cewa subhanahu wa ta'ala. Yake cewa walidhalika fala yajuzu madha fala yajuzu qiyas al-hayat al-barzakhiyya aw al-hayat al-ukhrawiyya ala al-hayat ad-dunyawiyya, kama la yajuzu an tu'ta madha wahidatun minhuma ahkam al-ukhra, bal likulli minha shaklun khas wa hukmun muayyan, wala tatashabah illa fil ism. Amma al-haqiqa fala ya'lamuha illa Allah tabaraka wa ta'ala. Wannan abin da shi mai wannan littafi na at-tawassul yayi ishara akai dangane da abin da shafi rayuwa ko kuma mutuwa in an bar ita wannan duniya da an koma wato barzakh. Yake cewa manzon Allah ya kasance bayan ya yi wafati, bayan gangan jikin shi ya cirata ko ruhinsa ya bar wannan gidan duniya din zuwa lahira, ce hayyun ne. Wato me ake cewa? Yana na matsayin na raye. Kada ku manta masu kalam, mun taɓa duk ishara irin waɗannan abubuwan. Wato mukan yi takamuli ne na bahasi, mukan ce mahallu ko kuma tahrir mahallin niza da istilahi na masu hauza, da me ake cewa mahallin da wurin da ya kamata a yi magana akai. Ba muna cewa ba annabawa wato me ake cewa ba su raye ba ne ba, a'a, muna so ne mu tabbatar wa duniya da cewa annabawa sukan iya amfanarwa suna cikin kabarurrukansu, suna rayuwarsu ta barzakh, za su iya amfanar da mutanen da suke duniya. Wannan shine muke so mu isar da saƙon, kuma wannan shine hadafin da samu kawo wannan muqaddima din. Saboda kenan ba muna inkarin cewa ba annabawa ba sa raye ba ne ba, gashi shuhada suna raye, balantana annabawa su da suka shirye da shuhada din. Saboda kenan mahallin zancen mu ko maganar mu, ba muna inkarin cewa babu rayuwar barzakh din ba ne. Alkul hayyun ne. Kowane mai ake ce mishi, kowane rai yana nan a matsayin shi wato da rayuwarsa ta barzakh, illa iyaka kai ka san wace irin rayuwa kake ciki akai da kuma Allah da ya halice ka. Kuma rayuwa me ake cewa mushakkaka ce, wato me ake cewa mushakkaka, wato me ake cewa fagenta daban-daban ne, an gane ko? Wato rayuwan bawan Allah mumini salihi ba ɗaya take da rayuwar iyaz billah mutumin da yake fasiki fajiri ba, an gane ko? Amma dukkan ta mice ce rayuwa ce. Ba muna wannan bahasi ba ne akan cewa babu rayuwa, muna bahasi ne akan cewa manzan Allah yana da wani maqam wanda yana kabari zai iya amfanar da al'umma. Ahsantum, ga waɗanda suke ita wannan cikin duniya din.
Shine Muhammad Nasiruddin Al-Albani ke cewa wato ita wannan rayuwan wacce bayan wafati akmal hayat, ita ma ce rayuwa fitacciya mafi ɗaukaka wacce ɗan adam yake rayuwa a kai. Ashe wannan rayuwan ba rayuwa ba ce dangane da wancan rayuwa ɗin. Ma'ana idan muka kalli wancan rayuwa ta barzakh, wannan ta duniya ba rayuwa ba ce ba. Me yake tafi wannan? Wato waccan rayuwa ta fi zama rayuwa, saboda ita ce wadda take dindindin, ba a mutuwa, ta har abadan abada. Ita kuma wannan duk sanka da ita, da ka bar duniya din shikenan, khalas.
Wato kamar inuwa ne, ka sha kawai ka wuce.
Jazakumullahu khairan. An gane ko? Mazra'a ne, mun faɗa cikin farkon bahasin mu cewa duniya mazra'a ne, wato wurin noma ne, ka girbi kayan noma a nan da kyau domin ka yi mi, domin ka iya me ake cewa, domin ka samu guzurin zuwa lahira. Sarki ne yake cewa akmal hayat madha ya haya insanun fil barzakh, walakinnaha hayatu madha la tushbihu hayat ad-dunya.
To insha Allah malam, muna godiya sosai, da fatan Allah ta'ala ya saka da alkhairi, kuma da fatan masu kallo dai suna tare da mu a cikin wannan shiri mai albarka da muke kawo muku, wato matsayi na manzan tsira, manzan rahama. Da wannan ne muka kawo kan gaba da za mu je hutu na ɗan gajeren lokaci. Insha Allah ta'ala idan mu dawo kuma zai zamto mun ɗora masu kallon mu daga inda muka tsaya, sai mu ce a kasance tare da mu.
Duka ba rahama gare mu kamar zuwan manzo.
Duka ba rahama gare mu kamar zuwan manzo.
Da sunan Rabbana Allah mai iko da ɗaukaka.
Manzo.
Mahalicin dukkanin makhalukat har da mala'ika.
Manzo.